Bismillahirrahmanirrahim. Labarin Fatima, babi na uku. Sai da gaban mahaifiyarta ya faɗi yadda ta ga ɗiyarta yarinya mai kyau, don gaskiya Fatima kyakkyawar yarinya ce. Irin kyawun da duk kallon ƙurillar ka ƙarya ne ka ce za ka hango muninta. Duk da kasancewarta yarinya amma ko me ta kyau take yi. A taƙaice dai komai nata kyau ne. Tana da tsari ga jiki tubarkalla, amma yanzu a yanda ta zo musu duk ta rame ta lalace. Zama ta yi a gefen ɗakin ta yi wa mahaifinta sannu da zuwa sannan ta gaishe shi. Bayan sun gama gaisawa ta juya ta gaishe da mahaifiyarta, ita ma ta amsa jiki a sanyaye. Mahaifin Fatima ya kalle ta ya ce, "Fatima, ke ce kika koma haka?" Fatima ta fashe da kuka. Mahaifinta ya kalli maman Fatiman ya ce, "Kin ga irin halin da kika jefa 'yarki da kanki ko?" Ita dai mahaifiyar Fatima kai ta dukar domin kuwa ba ta da ta cewa. Sai da Fatima ta yi kukanta maishi sannan cikin kuka ta ce, "Ni wallahi ba zan koma gidan can ba. In na koma matar gidan kashe ni za ta yi wata rana." Mahaifinta ya ce, "Yi shiru Fatima, daina kuka, babu wanda zai tursasa ki komawa. Tun da dama an yi auren ba da sani na ba, kuma ga halin da na tsince ki a ciki. Saboda haka kwantar da hankalinki, babu inda za ki koma tun da ba kya so." Sai a lokacin hankalin Fatima ya ɗan kwanta har suka ga ta yi murmushi. Mahaifinta ya kalle ta ya girgiza kanshi yana jin wani irin tausayin 'yar shi. Zuciyar shi na raya mishi Allah kaɗai ya san irin wahalar da ta sha a gidan. Duk a cikin ran shi yake ci gaba da ayyanawa akan ko ma menene za a yi 'yar shi ta gama auren Maniru. Fatima ta saki jikinta ta shiga cikin 'yan uwanta tana ta wasa da su, kuma ta murmure in ka ganta kamar ba ita ba. Gidan Maniru ko uwar gida ta ga shiru har rana ta fara fitowa Fatima bata fito ta fara aiki ba. Hakan ya sa ta fito cike da mugunta fal a ranta. Turus ta ja ta tsaya sakamakon ganin babu kowa a ɗakin. Ta dudduba ko'ina amma ba ta nan. Dariya ta yi sannan ta ce, "Wa ya gaya miki Barna gabas take? Ta ji wahala ta gudu. Da dai kin tsaya in ke mayya ce wata rana a fitar da gawarki daga gidan. Kuma ba uban da ya isa ya ce ni ce sanadi." Ta kaɗa kai tare da ficewa daga ɗakin. Da daddare bayan Maniru ya shigo gida ɗauke da sallamar shi, kai tsaye ɗakin Fatima ya fara shiga ba ta nan. Ya fito ya wuce ɗakin uwar gida. Ta yi mishi sannu da zuwa tare da yi mishi tarba ta musamman har yana mamaki. Domin tarbar yau ta sha bamban da ta kullum. Yana cikin cin abincin ne ya ce mata, "Wai ina Fatima ne, na leƙa ɗakin ta ban ganta ba." Uwar gida ta ce, "Ni ma tun da na tashi ban sa ta a idona ba. Ni na sha ma tare da ita kuka fita." Maniru yana jin haka ya sha jinin jikin shi kan lalle yarinyar nan gidansu ta tafi. Tashi ya a daren ko abincin bai gama ci ba, bai jira ma gari ya waye ba. Ya fita ya doshi hanyar gidansu Fatima. Yana zuwa ƙofar gidan ya doka sallama, mahaifin Fatima ya amsa. Yana fitowa suka gaisa, Maniru ya ce, "Dama na dawo gida ne ban tarar da Fatima ba. Shi ne na taho in gani ko nan ta taho." Mahaifin Fatima ya ce, "I tabbas Fatima ta zo gida, yanzu haka tana ciki. Ta dawo mana a wani irin yanayi kuma ta tabbatar mana akan ba ta son komawa gidanka. Don haka ka yi haƙuri da ita ka aiko mana da takardarta." Yana gama faɗin haka ya mishi sallama tare da shigewa cikin gida. Haka Maniru ya gaji da tsayuwar shi ya kama hanyar komawa gida. Shi dai ya san ba shi da matsala tsakanin shi da Fatima. Ya dai ga rama a tare da ita, kuma ko da ya tambaye ta akan ramar tata ba ta faɗa mishi komai. Shi ya sa ya tunanin ko kewar gida take har yanzu. Da wannan tunane-tunanen ya koma gida. Kai tsaye ɗakin uwar gidansa ya wuce ya zauna sannan ya kalle ta ya ce, "Wai idan ba na nan akwai wani abu da ke faruwa ne tsakaninki da Fatima?" Uwar gida ta dafa ƙirji tare da faɗin, "Na shiga uku, wani abu ta je ta ce ne mata?" Maniru ya ce, "Bata faɗa ba, ni ne dai nake bincike a kai. Saboda ta ce ba za ta dawo gidana ba, ban san dalilin ta na faɗin hakan ba." Uwar gida ta ce, "Sai dai in ta gaji da zama da kai ne kawai, amma ni na san babu wani abu da aka yi mata. Hasali ma ko da na tashi ban ganta a gidan ba, balle ma a ce ni ce ne mata wani abu." Tun daga ranar Maniru ya ta sintiri akan a dawo mishi da matar shi, amma ina, mahaifin Fatima ya kafe akan 'yar shi ba za ta koma ba. Shi ma kuma Maniru ya dage akan ba zai sake ta ba. Da Maniru ya ga abin fa ba na ƙarewa ba ne sai ya je gidan yayan shi, wato mijin ƙanwar mahaifiyar Fatimar. Ya faɗa mishi dukkanin abin da ke faruwa. Yayan Maniru ya numfasa sannan ya ce, "Ka tabbatar kuma Maniru ba abin da ka yi wa 'yar mutane? Ko dai kana ƙoƙarin kwanciyar aure da ita ne kullum shi ya sa ta ji tsoro ta gudu?" Maniru ya ce, "Haba dai, kar ka manta yaya. Na auri Fatima ne saboda son da nake mata, kuma ban manta da alƙawarin da na yi ba a kanta. Kuma ai da hakan na faruwa a tsakaninmu da ba mu kai shekaru har 3 tare da ita ba za ta gudu. Ni kaina na kasa gane dalilin da ya sa ta zaɓi rabuwa da ni." Yayan Maniru ya ce, "To, ya yanayin zamansu yake tsakaninta da abokiyar zamanta, anya ba ta cutar da yarinyar nan kuwa?"
Maniru ya ce, na tambaye ta ta rantse min babu abin da ya haɗa su, bata ma san fitar ta ba. Yayan Maniru ya ja tsaki sannan ya ce, sha'anin mata kuma da kishi, idan ma tana cutar da ita faɗa maka za ta yi. In Allah ya kai mu anjima ka zo sai mu je, yanzu zan ɗan fita ne, idan na dawo zan kira ka a waya. Maniru ya ce, to yaya, sai ka dawo. Suka yi sallama ya koma gidan shi ya shirya sannan ya fito zai tafi. Uwar gidan ta fito ta kalle shi ta ce, an dai ji kunya. Akan ƙaramar yarinya duk ka bi ka susuce sai wahalar da kanka kake yi wajen sintirin zuwa biko. Bai ce mata komai ba ya fita daga gidan ya wuce wajen aiki da niyyar zuwa anjima ya zo su tafi gidan su Fatima. Bayan sallar la'asar yayan Manirin ya kira shi a waya ya ce ya zo su tafi. Da isar shi wajen yayan nashi ba ɓata lokaci suka ɗauki hanyar gidan su Fatima. A ƙofar gidan suka ja suka tsaya tare da doka sallama. Sun taki sa'a kuwa mahaifin Fatiman yana gida. Ya amsa musu sallamar. Mahaifin Fatima ya kalli maman Fatima ya ce, ina ganin Maniru ne, don baya wuce shi ɗin tunda shi ne ya zama baƙonmu na koda yaushe yanzu. Bari in je in ji da wacce ya zo yau. Mahaifin Fatima na fitowa ya ga ashe ma ba shi kaɗai ba ne yau. Hannu ya ba wa yayan Maniru suka yi musabaha. Sannan Maniru ya gaishe shi ya ce musu ya kamata mu shiga daga ciki mu yi magana. Ku ɗan bani minti 2 ina zuwa, suka ce ba damuwa. Shiga ya da sauri ya faɗa wa maman Fatima zai shigo da su ciki. Hijabi ta saka ta zauna a can ƙofar uwarɗaka sannan ya fita ya shigo da su. Bayan sun gaisa da maman Fatima sannan yayan Maniru ya fara koro jawabi. Abin da ke tafe da mu kun riga da kun sani. Magana ne akan Fatima. Maniru ya tabbatar min da cewa ya zo ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba yana roƙo a maida mishi da matar shi. Amma kun dage akan ba za ta koma ba. Kuma shi har yanzu ma bai san dalilin da ya sa ta kafe ba za ta koma ba. Dan ya ce a iya sanin shi da ita ba abin da ya haɗa su. Shi ne muka zo mu ji dalili kuma mu roƙi alfarma a bar ta ta koma ɗakinta. Mahaifin Fatima ya numfasa sannan ya ce, ba zan ce komai ba akan abin da ake wa Fatima, ta dage ba za ta koma ba. Amma bari a kirawo ta ku ji ta bakinta. Mahaifin Fatima ya ƙwala wa Fatima kira ta amsa sannan ta taho. Tsugunnawa ta yi ta gaishe da yayan Maniru da kuma Manirun sannan ta kalli mahaifinta ta ce baba gani. Ya ce ba tsugunnawa za ki yi ba, zauna sosai Fatima, akwai maganganun da nake so mu yi da ke. Fatima ta ce to baba. Ta zauna sosai kamar yadda aka umarce ta. Maniru sai kallon ta yake ya ga ta ƙara kyau sosai, ramar da ta yi har ta fara raguwa. Mahaifinta ya kalle ta ya ce Fatima ina so ki natsu ki yi musu bayanin dalilin da ya sa kika dage akan ba za ki koma gidan mijinki Maniru ba. Nan da nan Fatima ta fara hawaye sannan bakinta na rawa ta ce, Baba don Allah kar ku maida ni gidan nan, matar gidan kashe ni za ta yi. Kullum sai ta dake ni, kullum ni nake yin girki, idan na gama kuma ta dake ni kuma ta zubar ta yi wani daban su ci ita da yaranta. Nan dai ta kwashe komai. Dama yaro da riƙe abu a ƙwaƙwalwa, nan dai ta yi ta karanto musu duk abin da ya faru tana kuka. Baba ya ce yi shiru ki daina kukan haka. Ya juya ya kalli yayan Maniru ya ce to kun ji irin azabtar min da ya da matar Maniru ta. Kuma ko ba a faɗa ba daga ganin Fatima ka san cewa tana cikin mayuwacin hali. Duba da yadda ta dawo mana ta rame ta lalace kamar ba ita ba. Kuma ita ma a maganar ta gaba ɗaya bata ce kai Maniru ka yi mata wani abu ba. Matarka ce ta maida ita tamkar baiwar da ta siya da kuɗinta. Allah ne kaɗai ya san irin wahalar da ta gana mata. Shi ya sa tun da ta dawo kullum sai ta roƙe ni akan kar mu maida ita gidan nan. Kuma dama ni ba na nan aka yi auren. Sannan ga abin da ya zo ya faru bayan an yi. Don haka kawai Maniru don Allah ka yi haƙuri ka ba ta takardarta. Maniru ya ce wallahi ban da masaniya akan duk abin da yake faruwa. Tunda idan na fita sai dare, kuma kwana biyu da na ga tana ramewa na tambaye ta me ke damunta ta ce min ba komai. Ni kuma sai tunanina ya bani kawai rashin sabo ne da kewar gida ya sa take ramar. Mahaifin Fatima ya ce to yanzu dai ka ji abin da ke faruwa. Sai ka yi haƙuri tunda ta dage ba za ta koma ba. Yayan Maniru ya shiru yana nazari can sai ya kalli mahaifin Fatima ya ce, a yi haƙuri don Allah da abin da suka faru, na tabbatar da Maniru yana da masaniya a kai da tuni ya daɗe da taka mata birki. Amma don girman Allah a yi haƙuri ta koma, hakan ba za ta sake faruwa ba. Tun kafin mahaifin Fatima ya ce komai ta fashe da kuka matsananci tana maimaita kalmar wallahi ba za ta koma ba. Mahaifin Fatima ya ce Fatima ya isa haka kukan, tashi ki je abinki. Kallon mahaifinta ta yi ta ce to baba an fasa maida ni ɗin? Mahaifin Fatima ya ce i an fasa maida ke, tashi ki je. Share hawayenta ta yi cikin farin ciki tare da ficewa daga ɗakin. Mahaifinta ya kalli yayan Manirin ya ce to ka gane wa idanuwanka ko? Ba ta son komawa, ni kuma ba zan mata dole ba. Yayan Maniru ya ce tunda ta dage ba za ta koma ba ba damuwa. Kai Maniru sai ka yi haƙuri ka sake ta.
Tunda ka san ko ta koma matarka ba za ta fasa yi mata abin da take mata ba, tunda ba a gabanka take cutar da ita ba balle ka riƙa tsawatar mata. Maniru ya ce gaskiya ni ina son matata. In kuma an dage sai na sake ta to na kashe kuɗaɗe da dama wajen auren Fatima. Don haka a biya ni kuɗina sai in sake ta. Yayan Maniru ya kalli Maniru ya ce haba Maniru ya za ka. Mahaifin Fatima ne ya katse yayan Maniru ya ce ka bar shi ya yi magana ai haƙƙin shi ne. Kuma abin da ya faɗi idan an yi ai ba haramun ba ne. Musamman in kai la'akari da mu muka nemi ya sakar mana 'yarmu. Ya juya kan Maniru ya ce faɗa min nawa ka kashe gaba ɗaya na aurenta. Maniru ya ce kuɗin suna da yawa banda wanda na ta ba wa mahaifiyar Fatima ga kuma na biki kuma. Mahaifin Fatima ya katse shi da faɗin ba sai ka yi min dalla-dalla ba Maniru. Kawai ka faɗa min gaba ɗaya zai kai nawa abin da ka kashe. Maniru ya ce gaba ɗaya abin da na kashe sun kai miliyan 1 idan aka biya ni sai in sake ta. Mahaifiyar Fatima wadda tun da aka fara magana bata ce komai ba ta ce wallahi kuɗin da ya kashe bai kai haka ba. Ko rabin miliyan bai kai ba balle miliyan 1. Yayan Maniru ya ce haba Maniru hidimar auren ne ka kashe miliyan 1? Maniru ya ce i mana yaya kai ma ka san hidimar aure fa. Abin da na kashe mata daga lokacin da na fara neman ta har zuwa aurenmu na faɗi. Mahaifin Fatima ya kalli Maniru ya ce shi kenan zan biya ka kuɗinka. Amma a yanzu ban da waɗannan kuɗin kai min alfarma sai na je na nemo tukunna zan biya. A da nan da sati ɗaya zan koma amma yanzu insha Allah jibi zan koma wajen nemar maka. Da zarar na gama haɗa maka kuɗinka zan dawo in biya ka amma Fatima ba za ta koma gidanka ba. Za ta zauna a gidana tare da mu in ya so in na biya ka sai ka sake ta ka amince da hakan? Maniru ya ce ya amince suka yi sallama da su suka tafi. A hanyarsu ta komawa gida yayan Maniru ya kalle shi ya ce amma Maniru baka kyauta ba. Me yasa za ka shararo maƙudan kuɗaɗe haka masu yawa ka ce wai su ka kashe a bikin? Maniru ya murmushi sannan ya ce wallahi yaya ina sane na ce miliyan 1 na kashe. Kuma na san kuɗina bai kai haka ba ina matuƙar son yarinyar ne wallahi yaya. Ba na son rabuwa da ita shi yasa na ce musu miliyan na kashe. Saboda na san ba su da shi kuma duk neman da zai tafi na san da wuya ya haɗa hakan. Kaga in ya kasa samu zai haƙura ya dawo ya mayar min da matata. Yayan Maniru ya ce to idan kuma ya samo kuɗin fa? Sai ka sa hannu ka karɓa duk da ka san cewa kuɗinka bai kai haka ba. Maniru ya ce ba zai ma samo ba idan kuma har ya samo to iya kuɗina zan cire in mayar masa da sauran. Yayan Maniru ya ta faɗa yana mita akan abin da Manirun ya yi har suka ƙaraso gidan yayan Maniru. Ya daɗe a gidan yayan nashi suna ƙara tattaunawa akan maganar. Yana ba shi shawara akan ya kamata ya je ya faɗa musu gaskiyar abin da ya kashe. Idan har rabon shi ce zai iya samun ta ba sai ya yi hakan ba. Shi dai Maniru amsa mishi kawai yake da to amma cikin zuciyar shi ba wai yana da niyyar yin abin da ya ce ɗin ba. Shi a ganin shi ba laifi ya yi ba. Ya yi ne domin ya samu a dawo mishi da matar shi.
To masu saurare.